Amma da mutum ya dube ka, abinda muka yi wani course shekaran jiya shine cikin sakan 30 ake yanke hukunci kan mutum. Don haka personality na mutum ga duk abin da za a yi, it matters. Haka in kin je neman kuɗi, kika je da irin wata irin ko slippers kin ka sakin ka ta da ganin ki da slippers, I'm sorry, abin da za ta baki ko za ta baki, to slippers ne shi, in ji malam. An gane? Yawwa, wannan yana da kyau ku sani inda za kuna kowane irin mutum a ta mai da gwargwadon yadda hankalin shi yake ko hankalinta yake, ko kuma ta inda zai yi amincewa. Harkar kuɗi na neman na biɗa aminci. Ku yi ƙoƙari duk wanda za a je inda yake, namiji ko mace, a je mai da wanda ya sani in akwai hali, kuma wanda ya aminta da shi. To yana da kyau a kula da wannan. An fahimce ni da kyau? Yawwa. To sannan akwai abin da ya shafi ma'aikata. Yanzu abin da za ku yi mahi kusa gare ku su ne Gombe State. Kano na kusa, amma Gombe ta yi kusa, musamman yake da Aliyu Abdahir Baina yana Malaysia. To Gombe ta yi kusa. Ɗan abin da za ku daure kafin ku yi nisa a cikin wannan aiki shine training. Training inda waɗanda za su yi foot soldiers, za ku yi aiki a gano maganar waƙafi. Tun ce kun ce zakka. To kuna iya zuwa inda wata ta ce muku, to ita ga maganar zakkarta. Kamar yanzu ta ce muku, to ni ina da zinari, ga irin zinarin da agaran. To haka da yankin ka yanke, sai ke mata tambayoyi. In ma ga ki ga ta, tunda mace ce, ɗauko zinarin, ya yake, karat nawa ne, ina receipt ɗin shi, sai ki ba ta fatawa. In ta yi ƙarin ku, ku buga ma Malam Hamza ko Malam Disina misali. To amma dole ku samu wani basic knowledge na zakka, dole ku samu wani basic knowledge na ma'aikatan mi aka ce ma abin waƙafi. To wannan yana da muhimmanci. Saboda haka kakkure na wannan, ku sahi cikin program ɗinku yanzu. Ban ji ko ambace shi ba, amma capacity building is very very important. Sai a zauna a yi tsari. Ga Malam Hamza nan, sai ku zauna ku yi tsari da wani za a fara, da wani za a fara. A azuwan muna nan muna wannan tsari. Insha Allah akwai stage 1, akwai stage 2, akwai stage 3, saboda gaba ɗaya na ƙasa muke fuskanta akan wannan. Muna son mu producing based on abin da muka gani daga Islamic Development Bank. To sannan akwai abin da ya shafi wato rashin kula da aiki. Good. To an ce lokaci, don haka zan gaugauta. Masu aiki, in an ce wance ce shugaba, to in aka sa aiki, in akwai wasu directorate ƙarƙashin ta, akwai unit, to ya zan akwai kula. Mafi yawanci akan bar mutum guda da aiki. To in dai mutum ya sa kansa, to ya ji tsoron Allah, ya tsaya shi aikin nan yadda ya dace. Akwai maganar doka. Kuna da doka? Kun yi rajista da Corporate Affairs Commission? E. Kun yi rajista da Bauchi State Government? E. Kun yi rajista da local government? E. In ba ku da waɗannan, ku tabbatar da kun gama su. Sannan ina modus operandi ɗinku, ina constitution ɗinku, ko ina bylaws ɗinku? A tabbatar da an samar da shi, don shi ne operational module ɗinku. Nan gaba kaɗan ina sa ran za ku yi hulɗa da wasu ƙasashen waje. To in babu waɗannan, to akwai matsala. Kuma dole ya zan kuna da account. Kuma in shekara ta ƙare, kamar yanzu in kun shekara, to a yi auditing ɗin wannan account. Kuma a samu wani chartered accountant cikin 'yan uwa maza ko mata shi taimaka muku, ko su rumi mazaizan ku su yi muku shi saboda Allah. Sannan kuma akwai matsalar da za ku fuskanta. Kuna fara wannan, ana ƙara ganin ku ko yau duk kusan garin Bauchi wanda adda matsala inda kuke yi, to sai kun shirya. Wallahi tallahi, kun bari faɗa muku, wani mai biɗa in ya zo, duk bayanin da kai mai bai ganiya. Ko tambayi yan uwanmu na yan zakka da wakafi, ga su mun zo da su. Akwai daraktan, mataimakin darakta, akwai sauran zakat officers da waqf officers suna nan, muna tare da su. Ga Habiba nan, mace ce daga cikin ku. Sannan kuma ga su Abubakar Sadiq da su Aminu Isa. To wannan shi kuma sai kun san yadda za ku magana da su. Saboda mi? Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Me yasa ni ce sai kun sai za ku magana da su? To an ce lokaci na ya ƙare, Amma Suratul Baqara ta gaya mana yadda za mu yi magana da mabukaci. Kuma Suratul Duha ta gaya mana cewa amma sa'ila fala tanhar ko? To in za a yi magana da su, wa qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Dan haka ba ka ce kai wai ku kun ƙi tahiya, an ce muku babu, an ce muku kun ƙi ta, to ku zo ungo, don Allah ku raba mu ungo. Wannan magana ba ta yi ba. Ba su ji, ina gaya muku ne, wallahi ba su ji. Sai dai da ban sani ba in na Gombe daban suke, amma in suka zo nema a ba su ɗin na wani bi, duk bayanin da za a yi musu, wallahi ba zahin ji suke yi ba. La'alla sai an gama da rarrashi, wance da Allah ke hankuri, wallahi abin nan babu shi, in dai Allah ya kawo zai yi kaza, kuma da magana mai kyau. Sannan duk inda a sakatariat ɗinku, duk wadda za a rinka zuwa inda take, don Allah a samu ƴan kuɗi a bata na mota. Ban ce kwato ki bata kuɗin mota ba. Wata tana zuwa bakin gidanku aka aje ta, ta yi kwanci galala, ta birkice idanu, hankalin ki ya tashi. To irin su in an lallaba, ba a rabuwa haka nan, dole sai an samu wani abu an bata, ko da na mashin na. Don ba tana iya farfadowa, in ta huɗu ta ce to wallahi ita ko billahi lazi tun jiya bata kara kumallo ba. To abin da zai faru, duk waɗanda a shugabannin ku in ba a ba su wasu ƴan kuɗi ko an ka ba su damar ɗan kuɗi ba, to wahala za su yi. Kuma sai an kula da miji. Dan miji duk wanda za ku sawa arrowhead, in mijinta bai da hankuri, to kar ku gama faɗa, a ta wurin gyaran gantsarwa a kare wuya. Yawwa, ya zama ita mijin ya zo ya hasala, ya ce bai fa yarda da shi, a mai da gida ni haka. To, Allah gafarta malam, marhaban. Ahlan wa sahlan, sannunku da zuwa. To saboda haka a dubi wadda za su, duk wadda za a ce suna jama'a za su sani a Bauchi, Hajiya Halima, Hajiya Aisha, Maimuna da sauransu. To in akwai kuɗi a ɗan bar musu gehe, amma kuma kar su ɗauki kwattaho, to wallahi dai babu, ke hankuri amma ga kuɗin mota, to wallahi ba su barin tahowa shi. Saboda haka abin sai an nemi taimako. Wallahi akwai mabukatan da in sun ka taho sai na koma cikin ɗaki na yi roƙon Allah shi raba ni da su lahiya. Saboda zuciya ba ta da ƙashi. Kun gani mu a zakka da waƙafi ga sunan. Mu hukuma yanke shiki, ko ɓacin ka an kai an ka dangware ka, ba ka rama ba ka magana. Na ce gidan zakka duk wanda bai iya wannan ya yi hankuri ya tafi a ti. Haka muka yi. Ga sunan ku tambaye su. Amma ni in na zo ni iske ka zage su, ko ni iske kana neman ka kai gare su, to ni kuma za mu yi burjar ƙata da kai, saboda sai mun ga, na ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Don haka yana da kyau ku fahimce ni cewa sai kun kai zuciya nesa a cikin wannan aiki. Kun san na faɗi hankuri can farko? To ba hankuri tsakaninku da juna ba, da hankuri da mabukata. Kun san ko annabi sun dama ko? Amma bai kore su sai ya ba su. Aka tambaye su sama misa ka ce to ban so amma sai na ba su. Annabi bashi ya kaci don ya ba su. Bashi, ya ci bashi don ya ba su. To ku ban ce ku ci bashi ba don ku ba su, don kar ku ci bashin da ba ku iya biya. Yawwa. To yana da kyau a fahimci wannan da kyau, kuma cikin yadda Allah da amincewa shi, ‘yan wannan abun na ɗan rubuta su. Akwai issue ɗin wajen fundraising, yadda ya kamata a kula da shi ma wajen samo kuɗi da kuma zama very prudent. Sannan in zai yiwu, tun da ban da lokacin zan karanta, ga su zan ba ku. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da media. Nasarar da Malam Disina ya ci muna game da harkokin musulunci ta Sunna TV, an yi shekaru ba a ci su ba wasu wurare. An dai ba mata alternative, maimakon kallon Arewa Hotel, Arewa Hotel ake ce mata ko Arewa mi? Yawa. To, misali, ai ga Baddali, kafin duk su wannan su Africa TV su zo da su Wisal, duk kafin su zo, wannan ita ta tsaya, to su ma suka zo suka ƙara taimakawa. Yau dai baka cewa baka da na musulunci wanda zaka. A Sunna TV na ga har yadda ake daho abinci. Na sha ganin mata Malam Abdullahi Lamido, ko ta sa niƙabi ina gane ta, to tana nuna yadda ake daho abinci da sauran sisters.
Kuma mu zakka da waƙafi kowace Lahadi da ƙarfe ko 6:30 ne ko 7 yana nuna ayyukan mu na hukumar zakka da waƙafi. To wannan na ƙasa ne, ban ce dole sai kun yi haka da Disina ba, amma dai don kuɗi ne. Mu ma kyauta ce yake mana irin ta sabiqunal awwaluna ɗin nan tun farko. Allah ya saka musu da alkhairi. To amma a can Sokoto da gidan talabijin da gidan rediyo kuna iya ku yi advocacy, ku samu ɗan lokaci su ba ku kyauta ko minti 15 ko minti 30. Inda gwamnatoci sun san abin da suka yi da masu kuɗi, hukumomin zakka da waƙafi ba sai mun biya kuɗin yayata aiki gidan rediyo ba. Saboda ai duk abin da muka yi namu na gaba ɗaya, mu gudu tare, mu tsira tare. Akwai mutumin da ko matar da in an ka taimake ta taimako guda yana iya shahe mana hushin Allah har abada. Akwai mutumin da gudana ko biyu, wallahi in an ka ƙi musu, in Allah ya hushi, duk abin da an ka roƙa wallahi bai ji. Kuma ni ina jin tsoron wannan abun, kila ban ce ba, yana cikin abin da ya sa bandit sun ka haddabe mu. Tunda an dayyaka haƙƙin Allah, to gashi na yanzu manyan mu a masallatai an yi kunuti, an yi addu'o'i, an ɗaga sama, an tai Saudi Arabia, duk har yanzu Allah bai tashi ɗauke matsalar bandit ba. To mu yi sadaka mu gani. Ai in matsala ta dame ka, kai sadaka, in lahiya a baka da za a samu lahiya. In baƙin ciki ya dame ka, kai sadaka, Allah zai warware maka shi. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Alaysa kazalik? To wannan dai bai ishe mu ba. Dan haka lokaci yayi, ayi haƙuri Sister Halima, na tura miki, ana iya downloading EXCO ɗin, sai ku zauna ku karanta, in Allah so za ku umhana umhani mai yawa. Na ƙarshe abin da nake so in ce mu yi, Amira, na ta wurin mai gadin ku, na roƙe shi ya samo mana kwasa, dan ban zaton ku mata kuna da kwasa. Me aka ce mata mala? Fartanya. Yau, masha Allah. Masha Allah. To samo mana fartanya. Na zagaya nan bayan class ɗin ga, na ga muna iya shuka dabino kaman guda uku ko he. Nan wancan layin na ga kun sa na fulawa, za mu iya shukawa. To bayan mun shuka su, can wajen yaran ku na ga maƙwabtan ku su sun yi fulawa ta yi tsawo. To ku kuma ku sa dabino. Kowannen mu nan idan za a iya samun rami 30 kafin a gama, sai mu tura yaran nan, muna da ma'aikatanmu na waƙaf, sai su duba spacing ɗin, in biyar biyar za a yi, in shida shida, in bakwai bakwai. Mu mun zo da irin dabino yanzu da muke so, nan santa ga ta fanwan, sai a saka shi, in ya tsiro ya yi ƙawa kuma ya samar da wani abu na abinci in Allah ya yarda. To wancan na wurin yara kuma, na interview da mai gadi, da an ce fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Yace to don na ga wani an higi shukan, ya ce yara ne, ka san an ka tashi makaranta wani yaro haka ɗaya zai hince. Nace to nan kan sai an nemi kwandon nan da in aka shuka sai a sa kwando. To wannan zai ci. Amma na nan ciki inda ba su shigowa, to yau muna iya mai rami ko guda 10 ko masu kama da shi, manya-manyan mallaman ga kila nan biyar, ku kuma cikin ku mata biyar, sai a yi abin da ake cewa, a yi daidai wa daida, sai ku shuka rabi, sai mu shuka rabi da bismillah. Ku kuma sai ku kula, ku ci gaba da ba da ruwa, ku ci gaba da renonsu. Duka mu ɗauka aiki ne mun yi shi jama'i gaba ɗaya mu, da fata Allah ya shiga, kuma Allah ya sa mana albarka a ciki, kuma Allah ya karɓi wannan ayyukan namu gaba ɗaya. Allah ka yi mana kyakkyawan ƙarshe. Ina ƙara girgiza muku, haka muke gaisuwa Sokoto. Saboda ina ƙara girgiza muku, kuma muna fata Allah ya sa albarka, Allah ya jagora, Allah ya muku albarka da ku da iyayenku da mazanku da 'ya'yanku da mu da sauran jama'a musulmi baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.